Jama'a barka da warhaka a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙungiyar masu da'awar kafa daular musulunci IS ta sanar da Abu Musab Albarnawi a matsayin sabon shugaban ƙungiyar Boko Haram. Yayin da ake samun karuwar hare-haren ɓangaranci a Masar kuwa, wasu kibdawa sun ce gwamnati ba ta yi abin a zo a gani ba wajen kare su. To shin ko wannan biskit ɗin da aka yi shi da kifi zai iya samar da mafita ga matsalar rashin abinci mai gina jiki a ƙasashen Afirka? Ƙungiyar masu da'awar kafa daular musulunci IS ta sanar da Abu Mus'ab Albarnawi a matsayin sabon shugaban ɓangaren ta na yammacin Afirka da aka fi sani da Boko Haram. Abu Mus'ab Albarnawi ya taɓa fitowa a wani faifan bidiyo a matsayin mai magana da yawon ƙungiyar a watan Janairun shekarar 2015. Ga rahoton Abdullahi Kaura Abubakar.
Abu Musab Albarnawi dai ba fitacce bane a ƙungiyar ta Boko Haram. Abin da aka fi sani game da shi kawo yanzu dai shine ya taɓa fitowa a wani faifan bidiyo a matsayin mai magana da yawun ƙungiyar a watan Janairun shekara ta 2015, wato kafin ƙungiyar ta yi muba'iya ga ƙungiyar IS kenan. Ko a wancan lokacin ma ya rufe fuskarsa. A wannan faifan bidiyon, Musab Albarnawi mutum ne wadda alamu suka nuna sai ya tauna kafin ya furzar. A cikin bidiyon ya yi kashedi ne cewar duk garuruwan da suka cije masu a yunkurin da suke yi na kafa daular musulunci, za su tabbata sun shafe su daga doron ƙasa. Kana ya bayyana cewa suna kyamar tsarin dimokuraɗiyya da karatun boko. A wata hira da ya yi da wata mujallar IS a kwanakin nan, ya ƙara nanata cewa Boko Haram da aka fi saninsu da shi ba sunansu ba ne. Abu Musab Albarnawi dai ya maye gurbin Abubakar Shekau, wadda aka fi sani a matsayin shugaba kenan. Tun watan Agustan shekara ta 2015 ne dai aka daina ji daga Abubakar Shekau. Shin yana da rai ko a'a shine babu tabbaci kawo yanzu. Abin da za a sa ido a gani shine irin tashirin da shi Abu Musab Albarnawi zai yi a matsayin sabon shugaba, ganin cewa sojoji na ikirarin sun ci ƙarfin ƙungiyar, saura burbushinsu ne kawai.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An samu karuwar hare-haren bangaranci a kudancin Masar a 'yan makonnin da suka gabata. An dai jikkata wasu Kiristoci, sannan an fatattaki da yawa daga cikinsu daga cikin gidajensu. Makwabta dai sun zargi Kiristocin da mai da gidajensu zuwa majami'u. Yawancin zaman zubulin da ake samu dai a birnin Minya ne. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Yadda ake addu'o'i kenan a filin Allah Ta'ala. A da dai wata mujami'a ke wannan wurin kafin a cinna mata wuta watanni 3 da suka wuce da tsakar dare. Yanzu dai Kristoci ba sa da coci a wannan ƙaramin ƙauyen da ke kudancin Masar. Lamarin dai ɗaya ne kawai daga cikin irin wariyar da mabiya addinin Kiristar ke cewa ana nuna musu. A wani garin kuma mun haɗu da Hani. A watan jiya ne ya tsallaka rijiya da baya. Ya ce wasu musulmi ne suka kai musu hari domin su tilasta musu barin garin.
السكنتين اللي هم السنجتين ونازلين على دماغي.
Sun soka mun wuƙaƙe biyu, sai kuma suka yi min duka da sanda. Da na faɗi sai suka ɗaga ni suka ce, "Za mu yi maka yadda 'yan IS ke yi wa mutane, kai najasa ne."
Amma gwamnan lardin da abin ya faru ya ce babu maganar addini a ciki.
Ba rikicin addini ba ne, wannan aikin wasu miyagu ne kawai, kuma jami'an tsaro kan shawo kan lamarin nan take, kuma gwamnati na biyan mutane asarar da suka yi.
Sai dai ba haka wasu ke kallon lamarin ba. Ayub da Yunan na aikin ginin gidansu sai wasu suka ƙone shi, saboda sun yi zargin cewa za su mai da gidan coci daga baya.
Sai da na baiwa 'yan sanda takardun da ke da tabbatar da cewa gida ne nake ginawa, amma duk da haka ba su bani kariya ba.
A ƙauyen mutane sun kammala addu'o'i suna tunanin yadda gobe za ta kasance.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa akwai haramtattun ƙananan makamai fiye da miliyan 350 a Najeriya. Kusan kashi 70 cikin 100 kenan na irin waɗannan makaman a yammacin Afirka. Wasu daga cikin makaman an ce sun samo asali ne daga ƙasashen Mali da Libya, inda ake samun tashin hankali.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce waɗannan makamai a Najeriya na yi wa ƙasar barazana. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Zimbabwe sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma feshin ruwa wajen tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a birnin Harare. Masu zanga-zangar waɗanda ke ƙoƙarin yin tattaki zuwa majalisar dokoki sun yi ta jifa da duwatsu da sauran abubuwa. Ana dai samun ƙaruwar zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a Zimbabwe. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya kori ministocinsa biyar da ke biyayya ga abokin hamayyarsa Riek Machar. Matakin ga alamu zai ƙara rura wutar rikici tsakanin mutanen biyu waɗanda sojojinsu ke fafatawa da juna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan rikicin na neman jefa ƙasar cikin wani mummunan bala'i. To a kwanan nan mun riƙa kawo muku rahotanni akan batun noma a Afirka, yadda matasa masu ilimin boko ke barin ayyukansu suna komawa aikin gona. A yau za mu je ƙasar Kenya mu sadu da wani matashi mai suna Claudius Kutna, wanda ya ƙirƙiro da wani biskit ɗin kifi mai gina jikin ƙananan yara. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Nahiyar Afirka na iya ciyar da duniya. Da alamun haka ne ganin irin abubuwan da ke a wannan kasuwar a birnin Nairobi. To sai dai a Afirkar rashin abinci mai gina jiki na yin mummunan tasiri akan ƙananan yara. A yankin Afirka na kudu da hamada Sahara, kashi 13.5 na mutane ba sa samun wadataccen abinci. Sannan wajejen kashi 39 na yaran da ba su kai shekara 5 ba tsimbararru ne. Ba wai rashin abincin ne ke janyo hakan ba, amma rashin sinadarin protein da ake samu a nama da madara da wake da dai sauransu. Claudius Kurtna mai shekaru 26 ya kammala karatun kasuwanci shekaru 2 kenan, nan take kuma ya yanke shawarar shiga harkar noma.
Babban dalilin da ya sa na shiga wannan sana'a shine batun gina jiki, kaiwa ga ƙananan yara a yankunan karkara da kuma 'yan gudun hijira. A taƙaice, idan ba za su iya samun kifin kansa ba, za su same shi ta wani nau'in.
Claudius yana da masu kiwon kifin da ke sayan masa da kifin a koda yaushe. Ɗaya su ita ce Susan.
Abin da kake iya yi da naman shanu da kuma kaji, kana iya yin sa da kifi. Yawancin mutane ba su san da haka ba. A yanzu ƙananan yara za su iya samun abinci mai gina jiki.
Bayan kifin ya girma, akan busar da shi, a niƙa shi, sannan a haɗa shi da hulawa da sukari da dai sauransu, a yi ta jujjuyawa kana a yayyanka. Biskit ɗin yana da araha, baya warin kifin, ga kuma gina jiki.
Yanzu kuma sai wasanni. An soma gasar wasannin Olympics a Rio, inda aka fara da ƙwallon ƙafar mata. A wasan farko dai Sweden ta yi nasara ne akan Afirka ta Kudu da ci 1-0. Canada kuma ta lashe Australia da ci 2-0. Yanzu haka ana fafatawa tsakanin mai saukar baki Brazil da China. Kawo yanzu dai Brazil na da ci 1. A nan gaba kuma matan Zimbabwe za su kara da na Jamus, sannan daga baya Amurka za ta yi wasa da New Zealand. To daga gasar Olympics kuma, Manchester City ta ɗauki ɗan wasan gaban Brazil Gabriel Jesus mai shekaru 19 daga Palmeiras akan kuɗi kusan dala miliyan 36. City na ɗaukar ɗan wasan a matsayin wanda ya fi kowa iya wasa a kudancin Amurka. Kuma Jesus na cikin tawagar 'yan wasan ƙasarsa a gasar wasannin Olympics da aka soma a birnin Rio na ƙasar Brazil. To da ƙarshe kuma, ba a dai san kyanwa da shiga ruwa ba. Amma wata kyanwa a nan Birtaniya ta shiga cikin ruwan ne domin ta rage ƙiba. Charlie ce ta shigar da ita cikin ruwan kamar wata agwagwa. Kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, saboda tun lokacin da wannan kyanwar ta samu kanta cikin ruwan a watan Fabrairu, ƙibarta ta ragu da kilo 1. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To masu sauraro, ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yawa ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.